Salamu alaikum.
Amin wa alaika salam.
Allah ya gafarta malam.
Ah, Alhaji Allah.
Allah ya gafarta malam.
Alhaji Allah.
Allah ya gafarta malam.
Salamu alaikum.
Ina gajiya.
Ah, barka ce.
Allah ya gafarta malam. Wato malam, wata tambaya gare ni.
Na'am.
Ni dai ina kiwon kaji. Kuma wani lokacin kajin nan sukan lalace. Ɗebo in zubar a shara. To amma maƙoci na saboda tsabagen talauci da kwaɗayi sai ya zo da kwasan na shara yana zuwa yana ci.
Subhanallah, subhanallah, Subhanallah.
Yana ba iyalinsa. To da na niyyar zan kai shi ƙara wajen hukuma, sai na tuno ka. Sai tun da kana nan, bari in zo in shaida maka. In ji wai shin a shari'ance menene ma a hakkin cin mushe?
Eh, a gaskiya cin mushe haram ne. Ta wata hanyar sanadi yakan sa ya halarta a cin mushe. Sai dai kuma tambayar da zan yi.
Na.
Akwai wani abu da kake yi wa maƙwabcin na kyautatawa, misali abin da kake ci a gidanka, kana ɗan kamanta masa shi ma idan samu ya ci?
Haba, haba, me ma gamin kifi da kaska? Ai babu. Ai irin abincin da zan ci ya fi ƙarfinsa. Kuma a gaskiya ni buƙata ta ma yanzu a ce ya ɗaga gidan nan zai sayar. In na je umara ma abin da zan roƙi Allah kenan, sai na yi ɗawafi saboda ya sayar min da gidan nan na dawo. Haɗe da nawa, wataƙila ma mai da nasa gidan kaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billahi. Wannan ai ba kai ba. Ka zama mummunan maƙwabci. Ka zama mummunan maƙwabci. Ko abin da kuka ɗauka kawai, wato zakka, a sallah, aikin hajji, da dai sauransu, su kuka ɗauka kawai shine musulunci ko?
Su ne musulunci mana, su ne shika-shikan musulunci.
A'udhu billahi minash shaitanir. Wato Ubangiji da kansa a cikin ayar Qur'ani yana cewa laysal birru an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghrib. Wannan har zuwa ƙarshen aya. Wato sannan annabi mai tsira da aminci su tabbata gare shi yana cewa ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrisuhu. Wannan hadisin Buhari ne da Muslim suka rubuto shi. Kana jina da ma'ana, mala'ika Jibrilu da kansa ya zo ya samu manzon Allah ya bar musu wasiya akan makwabci. Wato shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kusan sai da yi zata ma makwabci zai iya kamar zai iya gadon makwabci.
Saboda kusanci.
Saboda kusanci. Saboda haka dama idan Allah ya hore wa ɗan adam ya baka arziki ko ya baka mulki ko ya baka shugabanci ko sarauta ko mulki ko kuɗi, to Allah ya baka makullai guda biyu. A ciki wanne za ka buɗe? Idan ka kyautata ka buɗe, mukulli ne na aljanna ka buɗe. Idan kuma ka takura, ka cinguna, ka matsa, ka tsawwala, sai Allah ya wuta da kai. Dama mukulli biyu ya baka, da hannunka na dama ya ɗora mana aljanna, na hagu ya ɗora mana wuta. To kai kuma a matsayinka na mai neman kanka na mafita, sai ka zaɓa. Shi ne yasa kyautatawa tana da amfani. Kuma maƙwabci ba mutumin da za a wannan ba ne. Ba Alhaji, ba wani abu, sai a gyara. Sai a gyara. Shi Allah ai maji roƙo ne kuma mai karɓar tuba ne.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Ai sai a Ba komai.
Insha Allah za a gyara. Na gode.
Ai ka ma yi hankali kuma ka yi tunani da Allah ma ya kawo ka nan da ka yi tambaya. Wasu ai ba ruwansu. Su dai su tara su bar wa magada. Sai ga kuma an tara, an tara, an tara.
Mutum ya zo ya mutu kuma 'ya'yan su zo daga mai shan giya sai mai wa kashi na dai, sai ga gaba ɗaya kuɗin sun dukiyar ta ƙare, ba a yi aikin kirki da ita ba. Kaga an ƙara ƙara ma nauyi.
Insha Allah za a iya.
To madalla.
Allah ya saka.
Madalla.